Yau za mu fara da hadisi na farko. Imam Nawawi ya ce an Amirul Mu'minina Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab. An ce an Amirul Mu'minina, an karɓo daga Amirul Mu'minina. Kun ga yau muna ji ana cewa Amirul Mu'minina. To a matsayin mu na musulmi, wai meye Amirul Mu'minina, ina ya samu asali? To irin wannan abubuwan nake so in sharhi kaɗan kaɗan, sai kasance mutum yana tafi da sanin mene ake tafi a duniyar musulunci, menene musulunci ya ƙunshi da shi. An ce Amirul Mu'minina yana nufin sarkin musulmi. Sannan na farko, duk inda ka ji an ce wani sarkin musulmi, wanda an ka fara ce sarkin musulmi shine Umar dan Khattab. Shi aka fara ce sarkin musulmi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka naɗa Abubakar khalifan shi. Sunan Abubakar ba a ce masa na Abubakar Amirul Mu'minina, abinda ake ce mai khalifatu Rasulillah, khalifan manzon Allah. To sai da aka naɗa Umar, shi kuma Umar yanzu khalifan Abubakar ne. Shi kuma an ce ya kamata a ce mai ya khalifata khalifata Rasulillah. Sai aka ga cewa to ya aka ci gaba da haka nan, wata za a ce ma wani khalifata khalifata, kila sai an faɗi 100. Sai aka ce to bari a dakata nan, da kowa zo ma sai a dinga ce mai Amirul Mu'minina. Don haka yanzu Sayyidina Umar Amirul Mu'minina ne, Sayyidina Uthman Amirul Mu'minina ne, Sayyidina Ali Amirul Mu'minina ne, Sayyidina Muawiya Amirul Mu'minina ne. Duk wanda ya zo baya, Sayyidina kowa ne shugaba ma Amirul Mu'minina ne, inda shugaban musulmi ne. Daga nan aka samu har sarakunan musulunci na ƙasar Hausa ana ce musu Amirul Mu'minina, daga Amirul Mu'minina Muhammadu Bello, Amirul Mu'minina wanda ya biyo shi Atiku, har zuwa yanzu sai a ce Amirul Mu'minina. To yanzu kaga a matsayinka na musulmi ka san asalin wannan kalimar. Da an tambaye ka rawa aka fara ce ma Amirul Mu'minina, suka ce Umar bin Khattab aka fara ce ma. Me yasa? Domin ka a ce mai khalifa, khalifan manzon Allah. Irin wannan abin yana cikin abin da ke son in saka cikin fahimtar mu, ya kasance muna da fahimta ta musulunci addinance da al'adance. Amirul Mu'minina sai ce Abi Hafsin, ba Abi Hafsin, wannan shi ake ce ma kunya da Larabci, ana ce mai alkunya, a ce baban wani ko maman wani. Larabawa da yake suna da kunya, sunanta alkunya. Mu kuma da Hausa wannan kalma ce daban, kunya. Mutum in ya girme ka baka ambata sunan shi, sai dai kai mai alkunya, ka ce baban wani ko maman wani. Wannan al'ada ce mai kyawu, kunya da girmama na gaba. Cikin abin da muka rasa a babu girmama na gaba. To su kuma Larabawa saboda al'adar su ta girmama na gaba, don haka baka faɗi sunan mutum haka gaya, sai a yi mai kunya, ya abawa ne, ya abawa ne, ko yanzu ya baban wani, ya maman wani. Shi aka ce ma Abi Hafsin, shi aka ce ma kunya. Shin wane ne wannan Amirul Mu'minina kuma Abi Hafsin? Shine Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Umar dan Khattab, Allah ya kara mai yadda, mai matsayi na biyu cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'ummar gaba ɗaya. In ka cire annabinta, wanda fi daraja shine Sayyidina Abubakar, sai kuma Sayyidina Umar shike da daraja ta biyu. Yanzu Sayyidina Umar ne ya rawaito mana wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ne Amirul Mu'minina, baban Hafs, yake ce muna ga abinda annabi ya ce, zan gaya muku, na ɗauko muku wani babban sako daga annabi. Wani sako ne? Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ce na ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, me yake cewa? Yana cewa innamal a'malu binniyat. Haƙiƙa dukkan ayyuka ana auna su ne da niyya, dukkan ayyuka ana karɓar su ne da niyya, dukkan ayyuka suna zama na ƙwarai da niyya. Watan wannan hadisin ya zo ya nuna muna tunda yanzu za mu fara karatu, tunda yanzu za mu fara ayyukan ibada, duk abin da za mu farawa yana buƙatar niyya, yana buƙatar mu kyautata tsakaninmu da Allah. Don haka yanzu abu na farko shine niyya. Niyya ana yin ta ne kafin a fara aiki, kafin a fara aiki ake yin niyya. Don haka yanzu wannan hadisin ya nuna mana cewa innamal a'malu binniyat, dukkanin ayyuka suna zama na ƙwarai ne, ana kula da su ne, ana karɓar su ne da niyya. Wata niyya ita take sa aikin kai zan na ƙwarai. Don haka yanzu za mu yi magana game da niyya, wadda yake mutum yake buƙata ya sa a musulunci. Menene niyya? Niyya ta kasu kashi biyu. Ya aka ce niyya ta kasu kashi biyu, akwai babba akwai ƙarama. Niyya ta kasu kashi biyu, akwai babba akwai ƙarama. Babba ita ce ikhlasi, wata niyya ka yi aikinka saboda Allah. Kamar annabi yana ce maka dukkan ayyuka Allah yana karɓar su ne da niyya, wata yana dibin cewa shin Allah ka yi nufi da su ko ba Allah ka yi nufi da su ba. Wanda lokacin da zaka sallah, lokacin da zaka ba da zakka, lokacin da zaka ba da sadaka, lokacin da zaka yi wani aiki na ibada, shin don wa kake wannan aikin? Don Allah kake wannan aikin ko don jama'a su yaba? Lokacin da zaka wani posting a Facebook, a Instagram, zaka rubuta wani abu wanda yake wata aya ne, wani hadisi ne. Lokacin da zaka yi to kai recording, kai wani wa'azi ko wani abu, shin zaka yi ne saboda Allah domin kawai a kalmar Allah ta ci gaba, ko zaka yi ne a ce wani malami ne, wani na ƙwarai ne? Shine annabi ya ce muna dukkan ayyuka ana kula su ne da niyya.
Wata in kai niyyar saboda Allah zaka aiki, sannan dai Allah zai baka lada. Wannan abu ya kamata mu fahimta, mu yi matuƙar fahimta a game da wannan hadisin, cewa duk abin da za mu yi, abin da dai Allah yake kula, zukatanmu yake dibi don wa muka yi. Don haka wanda ya zo aka ce wane ya zo ya karatun Qur'ani, shi abin da yake buƙata da zai burge mutane a ce kai wane ya iya sauti, Allah baya so. Wani zai zo ya muna karatu a Facebook, wani zai zo ya muna wa'azi, za a ɗauka a sa Sunna TV. Saboda me ya karatu? Ya yi karatu ne domin a ce wani malami ne, ashe wani ya iya, wani ya san loga, wani ya san hadisi. Za ka yi wata magana ne, magana za ka yi, kaga an yi kuskure, an yi laifi, za ka yi wa'azi. Don Allah za ka yi ko kuma don a ce wane malami ya iya wa'azi, ko wane malami baya da tsoro, ko wane malami kaza, ko don ka faɗi a baka wani abu ne? Don haka lokacin da za ka sadaka ka sa a Facebook, tsakaninka da Allah, don Allah ka yi sadaka ko kuma don a nuna ma 'yan Facebook cewa ga abin da ka yi, ga ƙoƙarin da ka yi, ga lamuran da ka yi? Don haka wannan yake nuna mana cewa mu wanke niyyar mu, duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah. Saboda muhimmancin wannan hadisin da ya magana da niyya, Imam al-Bukhari da ya tashi littafi ne na Sahih al-Bukhari, wannan littafin hadisi ya fara kawowa ya saka. Mallamai da yawa da suka yi littafai bayan shi, ko tashi sai ya kawo wannan hadisin ya saka. Ji Imam an-Nawawi ana arba'una hadisi ya kawo wannan hadisi. A in ka Umar Riyadus Salihina ya fara kawo wannan hadisin. Ibn Qudama a cikin littafi ne na Umdatul Ahkam ya fara kawo wannan hadisin. Wata malamai suna kawo wannan hadisin domin su ma su iya gaya musu cewa shi don Allah za mu wannan aikin ko ba don Allah za mu yi ba. Don haka mu ji tsoron Allah, komi za mu yi musan wanda ɗaya muke da lada inda Allah wanda muka yi saboda shi. Lokacin da ka ɗauka za ka sharing wani abin wani Facebook, ka tuna cewa in Allah ya tambaya ranar alkiyama da wani niyya ne wannan sharing. Lokacin da za ka yi faɗi wata magana domin ka burge, ko ka yi wani posting, ko an kira ka gidan rediyo ko gidan talabijin za ka faɗi, sai ka diba niyyarka, shin don wa ka yi? Ana ba da labari Shehu Usman Dan Fodiyo idan zai fita wajen wa'azi ko jihadi, akwai inda yake shiga sai ya tsaya ya kyautata tsakanin da Allah. Saboda in ka yi, annabi ya ce innamal a'malu binniyat, sani ayyukan ɗaya da Allah ke kula da su, ayyukan ɗaya da ake ba da lada su ne wanda aka yi su da tsarkakakken niyya. Don haka wannan shi ita ce niyya ta farko, ita ce niyya babba. Na biyu akwai niyya ƙarama. Mun ce niyya babba shine tsakaninka da Allah, duk abin da za ka yi ka diba Allah yana son wannan, Allah ya yarda in yi wannan, Allah zai ban ladan wannan, saboda shi ɗaya zan yi, sadaka ce zan yi. Shin zan yi sadaka ne domin a ce wani mai kuɗi ne, zan yi karatu ne, zan yi wa'azi ne, zan wa wani gyara ne, don ya ce wane mai ƙoƙari ne, wani mai ilmi ne, wani ya yi min gyara, wani yana so na, a'a. Ko kuma Allah ka diba wannan aikin Allah yana so ne, don haka don shi kawai zan yi. In aka haɗa Allah da wani fa babu lada aiki wanda ke da. Sai annabi ya ce innamal a'malu binniyat, ya ku jama'a ku sani dukkanin ayyuka ana auna su ne, dukkanin ayyuka suna zama na ƙwarai ne, dukkanin ayyuka Allah na karɓar su ne da niyyar mutum. Allah yana diba niyyar mutum. Don shi mutum ɗaya da mutum ɗaya su yi sallah kafaɗa da kafaɗa, ta ɗaya ta fi ta ɗaya nesa ba kusa ba, saboda ya fi shi, saboda Allah ya fi shi kyautatawa, ya fi shi niyyar ƙwarai. Sai annabi ya ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, kuma kowane mutum da kuka gani abin da ya niyya shi za a bashi, abin da ya niyya shi ya tabbatar mai. Don haka in ka zo gaban jama'a, don shi wasu ranar lahira za su zo da ayyuka, sai Allah ya ce ku je inda wanda kuka yi saboda su su ba ku lada. Wannan shi ashe duk abin da yake NGO yake ciki don a taimaka ma marayu, NGO yake ciki domin a taimaka ma zawarawa, NGO yake ciki domin a taimaka ma talakawa. Mai kuɗi ne kullun taimaka ma talakawa yake, mai wa'azi ne kullun wa'azi yake koyarwa yake, ashe amma saboda Allah ɗaya yake iya yi. To amma ga nan fa duniya duk ta bi ana sa shi, a nuno shi a wannan TV, a yi sharing a wannan Facebook account, a yi kaza, a yi kaza kaza. In ya je inda Allah, Allah zai ba shi lada cikakka. Shi kuma wannan ashe ko da yake yi don jama'a su gani ne. Don haka in jama'a ya ga mutane suna yi ya ba yayi, in ya ga jama'a bai ga jama'a ba ba yayi. Ranar lahira zai zo shi ma ya yi aiki ya ruɗu, sai Allah ya ce ka je inda waɗanda ka yi saboda su su baka lada. Sun watse su ma kowa ta kai ne ya kai. Don haka mu ji tsoron Allah, komi za mu yi mu yi saboda Allah. To amma mutum ne sai ya yi aiki saboda Allah, mutum ne yake raba sadaka saboda Allah, yake karatu saboda Allah, daga baya sai mutane su dinga yabo ne, ka wani cikin yi shedan ya zo, mu yi ƙoƙari mu yaƙe shi, mu ci gaba da aikin mu yana nan. In muka ci gaba da yi saboda wasu babu aikin, in muka faro aikin tun daga farko saboda wasu to babu shi. Sai mun yadda da niyya mun yi shi saboda Allah. Idan mun kai saboda Allah, mutane suka yabe mu ba saboda shi muka yi ba, muka ji daɗi domin an yabe mu, to alhamdulillah babu matsala, shi ma annabi ya ce lada ce aka ba mu. Idan muka yi saboda Allah muka samu wani abin duniya, aikin mu yana nan, amma ba mu yi ladan wanda ya yi saboda Allah bai samu komai ba. Sai annabi sai ya ce sai ba mu misali a jimlolin gaba. Sai annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina saboda Allah da manzon Allah, ya yi hijira saboda Allah kuma ya je inda manzon Allah, to hijira ta tana nan ga Allah da manzon Allah. Watan da aka tashi daga Makka zuwa Madina za a yi hijira. Don haka mutane da yawa, watan Makka an hana abinda a hijira dama shine kana wani gari da aka hana ka bautar Allah. Sadda annabi na Makka an hana shi bautar Allah, ba su iya sallah a hili, ba su iya bauta ma Allah a hili, kullun tsangwamar su ake. Sai suka ce to bari mu ban Makka mu koma Madina inda za a bari mu yi bauta saboda Allah. Wannan shi ake ce ma hijira. Kuma har yanzu akwai hijira. In kana wani gari da ba a bari ka yi addini, ana takura maka, to yana halatta ka bar wannan garin ka koma wani gari inda za ka ibadarka saboda Allah, inda za ka ibadarka babu mai takura ma. Wannan shi ake ce ma hijira. Sai annabi ya ce to duk wanda ya wannan hijira saboda Allah, ya ban Makka ya komo Madina saboda Allah, lada ta tana nan ga Allah da manzon shi. Sai annabi sai ya ce wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, duk wanda ya san ya hijira daga Makka zuwa Madina saboda wani abin duniya da yake so ya samu, kwastomomi ne duk sun koma Madina. Wato harkar musulunci na ta sai da kaya, duk masu saye musulmi ne. Sai aka ce yanzu masu sayen kayan nan sun koma Madina, sai ce ni ma bari in koma Madina in yi hijira. Kaga mil 500 ne daga Makka zuwa Madina ya bi su, ko kilomita 500 ne daga Makka zuwa Madina, ya yi wannan kilomita 500, ya yi wahala, ya sha rana, amma bai da lada, saboda shi ba saboda Allah ya ce a yi hijira ba, saboda annabi na Madina, ba don shi ya tafi ba. Shi ya tafi ne kawai domin ya samu kwastomomi ne. Shi na annabi ya ce wa man kana hijratu lidunya yusibuha, duk wanda ya zan hijira ta saboda wani abin duniya ne yake so ya samu, aw imra'atin yankihuha, ko don wata mata ne da yake son ya aura. Yana nan Makka akwai wanda yake so, yana so ya aure ta, sai ya ji an ce ai da ita da yan gidansu duk sun hijira sun koma Madina. Sai ce ni ma bai hijira in bi ta in koma Madina tun da bata nan. Sai annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijira ce tana nan ga abin da ya hijira, wata shi ba saboda Allah ya hijira ba, don haka baya da lada saboda Allah. Shi yana da zunubi domin yayi aikin da ya kamata a yi saboda Allah, ya ɗauke shi ya yi shi saboda wani Allah. Akwai wani hadisi da aka rawaito kuma ya zo da isnadi ingantacce cewa akwai wani mutum da ake cewa Muhajiru Ummi Qais, wato wani mutum ne a Makka yana tare da musulmi, sai yana son wata mata ana ce mata Ummu Qais. Kawai sai Ummu Qais sai ta hijira ta koma Madina. Da ta hijira ta koma Madina sai ce to shi kuma me yake Makka? Shi ma sai ya hijira ya bi Ummu Qais, ita ya koma Madina. Da ya koma Madina sai kasance hijira ta yanzu shi ba saboda Allah bane, ba kamar da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha, Sayyidina Sa'ad, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ga sunan da yawa, Sayyidina Zubair, duk suka hijira saboda Allah suka ban Makka zuwa Madina. Shi saboda Ummu Qais ne. Sai hijira ce aka ce tana nan ta tabbata ga Ummu Qais, ana ce mai Muhajiru Ummi Qais. Amma bai inganta cewa saboda shi annabi ya yi magana wannan hadisin ba. Wata annabi ba saboda shi yayi wannan hadisin ba, amma annabi ya faɗi wannan hadisin ne saboda kowa da kowa ya san cewa duk abin da aka yi saboda Allah, ka yi shi saboda wani. Ana zuwa a saurari karatu saboda Allah, kai ka fara saurari domin ka ga kuskuren mallamin nan. Sai mun gani mallamin nan ya iya nahawu, sai mun gani mallamin nan ya iya balaga, sai mun gani wannan mallamin ya san ilmin hadisi, sai mun gani mallamin ya san waye. Mutane suna nan suna kallon karatu, suna saurari, suna samun lada, kai kuma kana nan kana kallo, kana ɗaukan ma kanka zunubi. Don haka wannan ita ce niyya da wannan hadisi yake koyar da mu. Babban niyya ita ce yi saboda Allah. Don sai annabi ya kawo misalinta. Akwai niyya ta biyu karama da ni magana, ita ce niyya da ke bambantawa tsakanin aikin ibada da aikin al'ada. Yanzu misali in ka zo za ka yi wanka don ka ji ruwan sanyi, me ka ji sanyi, me bambancin wannan wankan da wankan janaba? Shine niyya. Ita wannan niyya cikin zuciya ake kudurta ta. In ka san cewa ina da janaba, ina so in yi wankan janaba, ka shiga yauce, ka fara wanka, ka shiga toilet, ka fara wanka, to shi an niyya. Ba sai ka ce na waitu na yi niyya gusulal janabati, wankan janaba, ba sai ka yi wannan ba. Karaman niyya shine abin da ke bambance tsakanin sallar azhar da la'asar. In ka kabbarta ka san azhar za ka yi kawai, shine niyya. Ka sallar asar za ka yi kawai, shi ake nufi da niyya. Wata niyya shine cikin zuciyarka ka kudurta. Ba a cewa na yi niyyar sallar azhar raka'a, ba a haka nan. Babu inda annabi ya koya cewa sai ka ce nawaitu kaza ka yi abin nan. Kawai niyya ta bambance maka tsakanin, yanzu mutum ne ya tashi yana da janaba, sai yammanci yana da janaba, kawai sai ya yi wanka ne ya shirya ya fita ofis. Sai da ya kai ofis sai tuna yana da janaba, dole dole sai ya sake wanka, saboda wancan bai yi niyya ba, bai san wankan ya aza wankan jin daɗi kawai yayi, ya wanke jiki ne ya tafiya ta yi. Don haka haka kawai mutum kawai sai ya so kabbarta, bai san lokacin azhar yayi ba, kawai sai ya kabbarta sallah, ya nafila raka'a huɗu, sai ya gama, sai aka ce bai lokacin azhar yayi, bai cewa azhar ce, saboda bai yi niyya ba. Dole dole cikin zuciya ce sai ya kudurta azhar zai yi. Dama abinda ka sa kudurta azhar zaka yi, Shine kawai kai alwala, ka san lokacin azhar ya zo kai. Don shi wani ya tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, ya ba da labarin wani mutum, ya ce wani mutum ya tambaye wani malami, ya ce malam, ina da janaba. Ya kamata ka saurari wannan kissar da kyau ka fahimci menene niyya. Ya ce malam, ina da janaba, sai ni nemi ruwa ban samu ba, sai ni je gulbi ni tufe tufafi na ni yi wanka, sai da ni fito sai ni tuna ban yi niyya ba, shin akwai sallata, akwai wanka na? Sai malam ya ce babu wankanka. Sai malam ya ce babu wankanka saboda me? Ya ce saboda mahaukaci kake. Ya ce in ba mahaukaci ba mi an niyya? Ai da ka san kana da janaba kan nuhaci gulbi kai wanka, wannan shi an niyya. Kamar da Sheikh Abubakar Gumi yake cewa niyya ita ce kai aiki da gangan. Sallar azhar ce da ma ita ne zo masallaci in yi, da ka kabbarta shi kenan kayi niyya. Don kan mutum ya tsaya, ba mutum bai tsaya wai sai ya karanta wani abu ko da cikin zuciya ta ko da lafazin baki ne bai yi ba. Wannan ta ce makaraman niyya wadda ke bambantawa tsakanin aikin ibada da aikin al'ada, wanda ke bambantawa tsakanin sadaka da kyauta, wanda ke bambantawa tsakanin sallar azhar da sallar la'asar. In ka zo kai raka'a huɗu, kai raka'a biyu, sai da ka gama sai ka tuno ashe ana biyar ka sallar asuba, to bata yi ba. Saboda me? Saboda wannan raka'a biyu da kai kayi su ne a matsayin nafila, ba kai niyyar ranka sallah, ba kai niyyar ranka sallar asuba ba. Imam Nawawi sai ce rawahu Imam al-Muhaddithina, wanda suka rawaito wannan hadisin shugaban masu rawaito hadisi guda biyu. Yanzu Imam Nawawi ke magana. Duk inda ka ga hadisin manzon Allah akwai mutum biyu da su ne shugaban masu rawaito su. Yau akwai masu suka ga hadisin Bukhari da Muslim, su ce Bukhari kaza kaza kaza, ashe rashin karatu ne tun daga farko. Imam Nawawi ga yana gaya mana duk inda ka ga ana rawaito hadisi daga manzon Allah, shugaban su gaba ɗaya mutane guda biyu ne. Na farko su shine Abu Abdullahi. Kun ga shi ma kunya, baban Abdullahi, alkunya. Yana da kyau kowa ya samu alkunya. Imam Bukhari akwai saɓani, ya taba aure ko bai taba aure ba. Shi yana da ɗan Abdullahi ko bai da ɗan Abdullahi, ya taba aure ma ko bai taba aure ba, tsakanin ne na malamai ba a taba ruwaito komai na tarihin aure ne ba. Akwai wani abu da aka rubuto aka ce an kai mai wani abu aka ce a ba ɗa ne kawai, shine to wani irin ɗa ne, riwayar ta inganta ko bata inganta ba. Mafi yawan malamai sun ta bai ma da bai ma yi aure ba, amma yana da kunya Abu Abdullahi. Don haka ya kamata kowane mu ya samu kunyar da ake ce mai. Yan wani ba na ya girme ka ko wani wanka a gida, mai mun ka ce mai Ɗahiru, su ce mai baban wani, a ɗan girmama haka musulunci yana so. Kun ga ladabi na zamantakewa har yanzu cikin hadisin. Sunan shi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mugira bin Bardizba al-Bukhari. Suna ne Muhammad bin Ismail. Bukhari nan da muke cewa suna ne ashe Muhammad bin Ismail. Don haka suna ne Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mugira bin Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi. Wa Abul Hussein, da baban Hussein, sunan shi Muslim bin al-Hajjaj. Kaga Muslim shi ma yana da kunya, sunan shi Abul Hussein, baban Husaini. Don haka al'ada ce ta Larabawa wadda musulunci ya karɓa mai kyau, ya kasance a ce baban wane ko maman wane. Waɗanda ba su yin ta su yi ƙoƙari su yi ta, abin ƙwarai ne. Sunan shi Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah ya ba mu ikon kyautata niyyar mu. Allah ya ba mu ikon yi saboda shi kadai. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makoman mu. Insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafin. Insha Allah fatan mu a kullun za mu yi karatu. Yau shine na farko don shi muka tsaya muka yi dogon bayani, muka karanta hadisi na ɗaya daga hadisi ɗaya kaɗai. Daga nan za mu dinga karanta ko da hadisai guda biyu ne. Abinda muke so ma'anar dai ya kasance an fahimce ta.